Ziyarar dai ta shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmed, wadda ya kai wa shugaban tsagin jam'iyyar ADC na ƙasa wato David Mark, wanda tsagin Nafi'u Bala ke jayayya da shi, ta sanya fashin baki a tsakanin al'umma. Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda shine shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa, yana wannan ziyarar ne ga David Mark a ƙarshen makon nan, lamarin da ya sa masu hasashe ke ganin cewa wannan mataki ne na nuna ƙin amincewa da ƙudurin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na cire sunan David Mark da kuma Rauf Aregbesola a matsayin jagororin jam'iyyar.
We have decided to come to meet the chairman.
Ya ce mun yanke hukuncin zuwa nan ne domin mu samu shugaban wannan jam'iyya ta ADC domin nuna tausayi na abin da ya faru a kwanan baya, mu kuma nuna rashin jin daɗinmu game da wasu ababe da aka shigar, musamman a dimokuraɗiyya masu tsauri na shugabanci na kutse da ake yi wa jam'iyyun siyasa, kana kuma mu nuna rashin jin daɗinmu na shishigi da ake yi wa dimokuraɗiyya, sannan mu baiwa jam'iyyar ta ADC tabbacin cewa jam'iyyar mu ta PRP, wacce aka samar da ita cikin bin tsari da dokokin dimokuraɗiyya na adalci da kuma kamanta gaskiya, za ta tsaya wa duk wata jam'iyya a yanzu jam'iyyar ADC da kuma duk wata jam'iyya da ake son jefa wa matsaloli na kai hari ba tare da wani dalili ba wanda kuma ba a tabbatar da shi ba, ko kuma wani yunkuri na gurgunta dimokuraɗiyyar mu a faɗin ƙasar nan.
The democratic process in this country.
Wanda yake jayayya da tsagen jam'iyyar wato Nafi'u Bala na ganin wannan batu a matsayin wani dama ta musamman.
Mu ba wa matasa dama, duk wanda ya wuce shekara 55 ba za ka yi takara a jam'iyyar ADC ba. Shine abun da na sa a gaba domin mu canja ƙasa, mu jagoranci ƙasa ta koma ƙasa wadda za a ringa kwatance da ita a duniya. To wannan ja-in ja ta kama mu na dole. Wasu waɗanda ba 'ya'yan jam'iyyar mu ba kwatsam wata rana suka haɗa kansu da sunan za su ayyana kansu, su nuna alƙiblarsu, sun ajiye duk jam'iyyun da suka fito mabambanta. Kwatsam suka ayyana kansu tare da haɗin bakin tsohon shugaban jam'iyya. A wurin taron ya ce shi ya ajiye mukaminsa kuma ya yi handing over wa waɗanda ba 'ya'yan jam'iyya ba.
Wannan yunkuri na hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta hannun Profesa Joash Amupitan, lamarin na ci gaba da haifar da cece kuce a al'ummar Najeriya.
Sunana Ahmad Yusuf Marafan Kikinau, kuma ni stakeholder ne daga ADC cikin local government, kuma shugaba ne na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ADC Stallion Kaduna State. Kowa ya sani wannan dabara ce ta siyasa, kuma duk wanda ya san Dr. Hakim mutum ne mai aƙida a siyasance, kuma tun da ka gan shi ya kai wannan ziyara, ai ka san akwai wani kullalliya a ƙasa. Amma dai koma dai menene, yana nuna ma jama'a cewa irin farin jinin da jam'iyyar ADC take ji, domin duk wani ɗan adawa ko kuma mai son ci gaban ƙasar nan ya tabbatar da cewa babu wata jam'iyya a yanzu ta adawa da ta wuce ADC. Duk wata jam'iyya da kaga tana ci gaba da kamfen ko neman takara ba ADC ba, to tana mai APC aiki. So wannan da Hakim ya je ne don ya nuna ma duniya cewa shi fa yana tare da canjin da ake so a samar, kuma muna da tabbacin insha Allah wannan da ɗan lokaci mutanen ƙasa za su sha mamaki ganin abin da zai biyo ba. To mu a hasashenmu na siyasa, kamar yadda na gaya maka, hikima ce na ita jam'iyyar da take mulki, tana ganin in ce haka zai rage ma ita jam'iyyar adawa karsashi ko soyayya ga 'yan Najeriya. Amma abin ban mamaki, ga lokacin da aka fara wannan rikicin, kowa ya ga yadda mutane ke tururuwa suke shigowa jam'iyyar mu ta ADC.
A hasashen mu, mun ba ma tunanin wai ba mu ci mulki ba. Gaskiyar magana, mu mulkin kawai ganin shi muke muraran mamu ne akan kujera, ko dar ba mai insha Allah. Eh, gaskiya shawaran da zan ba matasan mu, gaskiya duk da dai na ga ana ƙoƙari sosai akai, to abin da nake so matasa a ƙara ƙoƙari, a ƙara ƙaimi, a ƙara jajircewa. Kar wani ya zo ya razana ku ko mutum ya zo ya nuna muku wai wasu kuɗi. To kuɗi mutum ne baka gani ba. Mutum insha matashi duk inda Allah, tunda Allah ya baka ƙarfi a jikinka, ka samu lafiya, to ba inda ba za ka je ka nema ba. To da Allah kar a zo a ruɗe ku da wata shinkafa ko wata taliya ko wani abun nan. Duk da dai yanzu gaskiya idan mutane ya buɗe, tunda da dama yanzu matasa za ga an je mazaɓa ko ƙaramin hukuma an ba su shinkafa ko taliya, na ga an ɗauka an mayar. To kawo ko ba abin da za mu ce, gaskiya wannan wayar da kai da ake gaskiya ta samu karɓuwa.
So ani na sha gaya ma mutane tun sanda ta bullo, ban taba gani a matsayina na dan siyasa da daɗe ina siyasa, ban taba ganin jam'iyyar adawa da take samun tagomashi, take samun goyon baya irin ko APC da aka yi lokacin Buhari. Mutane ba su yi ɗuruwar shigar ta ba kamar yanzu yadda ake, musamman yanzu ana yi ne na ƙwatar 'yanci.
Da kwatar kai.
Ya zuwa yanzu dai tsagin jagorancin jam'iyyar na ADC a ɓangaren Nafi'u Bala na ci gaba da jayayya tare da ikirarin cewa shine halastaccen shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa.
A gani na, makomar ADC ita ce wa'annan mutane, kamar yadda muka tabbatar muka sake faɗa da babbar murya, ba asalinsu ba 'ya'yan jam'iyyar mu bane. Idan suna son zaman lafiya a jam'iyyar ADC, to su koma su je su yi rijista, su bi ka'idar shiga jam'iyyar mu, su je su nemo constitution ɗinmu. In har gaskiya suke so, su karanta constitution ɗinmu, meye constitution ya ce yadda ake shiga jam'iyya.
Idan dai ba manta ba, a baya-bayan nan an hangi wasu jigajigai na jam'iyyar ta ADC waɗanda suka gudanar da gangamin zanga-zanga a birnin tarayya Abuja domin nuna ƙin amincewarsu da wannan ƙudiri na hukumar zaɓen. Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.